Danna subscribe domin samun cikakkun bidiyon mu, kuma kada ka manta ka danna ƙararrawa. Wannan bidiyon za mu tashi inda muka tsaya a wancan bidiyon. Wannan bidiyon za mu yi abu. Kuma in ba ka kalli bidiyon mu na baya ba, ka danna link ɗin a description. Wannan za mu ɗora ne akan bidiyon mu na baya. Ya, kuma kada ka manta ka danna subscribe. Kun gani? Na uku, abin da mu magana a kansa shine effects. Za mu yi magana akan effect. Kowa ya san effect kamar transition, duk daban da wasu effect da yawa. Wannan kawai abun nan blurring ne. Za ka iya applying ɗinsa a bidiyo. Effect na kala ne ko na mai, duk akwai effect dai da yawa. Na uku, na ƙarshe kuma wanda mu magana akan shine layer. Layer shine wani abun da aka sa a ƙarƙashin bidiyon ka. Za ka iya ɗora kowane bidiyo ko me ko wani abu ko hoto. Kuma misali kun ga, bari muku misali layer. Layer ana amfani da ita ne kamar misali kun ga wannan kan bidiyon nawa. Ina so wani abu ya fito amma ina son in yi amfani da audio bidiyon nan. Na danna media, na danna layer, na danna media. Zan iya ɗauko wannan abu, wannan hoton. Kun ga ya fito a saman wannan. Kun ga ya fito a saman wannan. Kun ga bana kunna ku ji murya. Shine amfanin layer. Na uku, na biyar kuma abin da mu magana a kansa shine abun nan shot ɗauka screenshot ba screen nan wajen. An ka danna nan wajen shine za ka iya ɗaukan abin da yake screen ɗin editing ɗinka. An ka danna capture and save zai ɗauka ya saving. A nan kuma capture add as clip zai ɗauka ya ma adding, capture add as layer zai ɗauka ya adding ma akan layer. Na uku, na biyar, na shida shine abin da mu magana a kansa shine wannan abun. Misali an kana editing mai tsayi, ka je ƙarshe kana so ka koma baya can farko, za ka danna nan ne. Kun ga ya koma baya, haka ya koma ƙarshe, haka ya koma baya. Danna subscribe domin samun cikakkun bidiyon mu, kuma kada ka manta ka danna ƙararrawa. Sai wannan abun nan mai kamar arrow, an ka danna shi shine ka yi back kwata-kwata, ka fita daga cikin abin da kake editing. Danna subscribe domin samun cikakkun bidiyon mu, kuma kada ka manta ka danna ƙararrawa. A bidiyon mu za mu ɗora, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Za mu tashi ne akan yadda ake sharing da waƴansu abubuwa dai da yawa. Kada ka manta ka yi comment. Mun gode.